Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. ‘Yan uwa musulmi, wannan shine kashi na uku a cikin jeren giyar ba da amsa ta ilimi ga wato jagoran ‘yan sururiya Abdulwahab hadahu Allahu ta'ala ila sunnati was-sirat. Lallai haƙiƙa warewa daga ma'abota bid'a da kuma wato ƙiyayyarsu, wannan asali ne wanda ma'abota ilimi, jagorori na sunna suka yi ijma'i a kai. Bal tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ake ta ruwaitowa daga gare su shine warewa daga wa'innan. Kuma dukkan wani malami wanda ya yi rubutu akan sunna, akan aƙidar sunna, to littafinsa baya wofantuwa da samuwar fasalin da zai sanya mujanabatu ahlil biɗa wal ahwa, wato nisantar mutan bid'a da son zuciya da tsoratarwa ma daga gare su da hana sauraron su. Duka duk wani malamin da ya rubutu akan yin bayanin tafarki na ahli sunna wal jama'a sai ya kawo wannan ɗin. Shi yasa Ibn Battah rahmatullahi alaihi ya kawo magana ta Ibn Abbas radiyallahu an a cikin littafinsa wato Al-Ibana. Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa daga cikin maganganunsa: la tujalis ahlal ahwa fa inna mujalasatahum mumridatun lil qulub. Ibn Abbas ya ce: la tujalis ahlal ahwa fa inna mujalasatahum mumridatun lil qulub. Ma'ana, kada kai zama da ma'abota son zuciya, ‘yan bid'a, domin lallai zama tare da su wato yana sanya cuta ga zuciya, yana cutar da zuciya. Haka kuma ya kawo magana ta Mufaddal ibn Muhalhal a cikin dai Al'ibana ɗin, yake cewa: law kana sahibul bid'ati idza jalasta ilaihi yuhaddithuka bi bid'atihi hadhartahu wa fararta min. Yace da a ce ma abuci bid'a idan ka zauna tare da shi zai baka labarin bid'arsa ne, ya gaya maka cewa fa ga tafarki na nan kaza da kaza, ya gaya maka cewa ya fara yi maka maganganu na bid'a kaɗai, to da za ka kiyaye shi kuma za ka gudu ka bar shi. Walakinahu yuhaddithuka bi ahadithi sunnah fi buduwi majlisih, sai dai zai amfani ne da wato wayau da kuma dabarar mara dabara, zai fara yi maka bayanin hadithai ne na sunna a farkon zaman naku, zai fara kawo maka rawa Abu Huraira kaza kaza, ya kakkawo maka an wane an wane, ko kuma haddathana fulan ibn fulan an fulan, ko kuma akhbarana, duka zai kawo maka wannan. Domin me? Domin yi maka da baibayi. In ya san ya riga ya riƙe zuciyarka, yanzu ka riga ka yarda cewa wannan fa mutumin hadisi ne, sai ma thumma yudkhilu alayka bid'atah. Sa'annan bayan ya bi wannan hanya sai ya sanyo maka bid'at tasa. Fala'allaha talzam qalbaka. Mufaddal bin Muhalhal ya ce la'alla wannan bid'at tasa ta lazimci zuciyarka, ta lazimci zuciyarka. Famata takhruju min qalbik? To yaushe ne wannan biɗa, wannan kauli na yan biɗa zai fita daga zuciyarka? Inji wato Mufaddal bin Muhalhal, Allah ya gafarta masa. Haka ma an rawaito daga Malik bin Anas, imamu daril hijra, Allah ya gafarta masa, yake cewa: ahlul ahwa bi'sal qaum, la yusallamu alaihim wa'tizaluhum ahabbu ilayya. Al-imamu Malik radiyallahu an yake cewa ma'abota biɗa, ma'abota son zuciya, tur da su, ba a yi musu sallama, kuma.
wato warewa daga gare su, yin tawari daga gare su, shi ifi soyuwa a gare ni. Wanda Ibn Abdulbarr al-Maliki ya fitar da shi a cikin al-Intiqa. Haka ma Salih bin al-Imami Ahmad rahmatullahi alaihima ya kawo labari, ya ce ja al-Huzamiyyu ila abi وقد كان ذهب إلى ابن أبي دؤاد، فلما خرج إليه ورآه أغلق الباب في وجهه ودخل. Salih ɗan gidan al'imamu Ahmad ya ce Al-Huzami ya zo ziyara ga mahaifina, wato Ahmad bin Hanbal, imamin ahli sunna bi haqq. Kuma alhalin Huzami ɗin nan, Al-Huzami ɗin nan ya je wurin Ibnu Abi Du'ad. Ibnu Abi Du'ad ya je wurinsa. A lokacin da mahaifina ya fito ya gansa, kawai sai ya rufe ƙofa, ya ƙi bari ya shigo, ya ƙi ma ansa mai sallama. Yana fita da ya ga wanda ya zo ɗin nan ya je wurin Ibnu Abi Du'ad, kawai sai ya rufe ƙofarsa ya koma gida. To kaga irin yadda magabata na ƙwarai suka kasance suna mu'amalantar ma'abota son zuciya, ahlul biɗa. Ita ce mu'amala mai kaushi, kakkausar mu'amala kamar yadda aka ji. Amma wannan fa yanzu cewa ike yi wai kana adawa da ɗan uwanka. Ina fata an fahimta. To me sai in rasa menene ya sa shi ya zama imami a cikin sunna. Wallahi babu inda ake imamantar da irin wa'annan sai inda ilimi ya ɓuya, sa'annan kuma jahilci i katutu a cikin zukatan mutane. A duk inda aka jagorantar da jahilci, to shine ake samun irin wa'annan su fito su riƙa magana, sa'annan har a ainihin jagorantar da su a riƙa kiransu wai Imamu ahli sunna. Allah Maɗaukaki ya kiyaye. A haka ma wannan bayani ya zo a cikin Manaqibul Imami Ahmad na Ibn al-Jauzi rahmatullahi alaihi. Haka ma al-Baihaqi, Allah ya gafarta masa, yake ba da labari cewa al-Imamu Shafi'i, wa kana Shafi'i radiyallahu anhu shadidan ala ahli al-ilhadi wa ahli al-bid'a, muhajiran bi bughdihim wa hajrihim. Al-Baihaqi, Allah ya gafarta masa, yake cewa kuma al-Imamu Shafi'i radiyallahu anhu ya kasance mai tsanani ne ga ma'abota ilhadi. Ma'abota ilhadi, daga cikin ma'abota ilhadi akwai waɗannan mutanen da suka ce akwai wani addini da suka karɓa daga, wato daga Allah kai tsaye. Waɗannan mutane ne masu ilhadi. Sa'annan daga cikin ilhadin su suka ce akwai wato wannan salatin da suka karɓa daga mala'ika, wai mala'ika Jibril shine ya kawo ma Muhammadu Bakari, ya kawo ma Muhammadu Bakari Salatul Fatih. Kaga wannan yana daga cikin ilhadi, yana daga cikin maguzanci, kafirci da suke a kai, saboda ƙaryatawa ne ga littafin Allah. Allah Maɗaukaki ya bayyana cewa ya rufe risala, ya rufe saƙo, ya rufe manzanci da annabta da Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai daga baya waɗannan mutane suka ɓalla, suka ƙaryata wannan aya, suka ɓalle ƙofar nan, suka ɓalle wannan ƙofar ta rufe wato manzanci ta wato hanyar karɓar wannan magana ta Muhammad Bakari da cewa magana ce ta gaskiya. Bal har aka samu daga cikinsu ma suna cewa wannan salatin ya mafi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda dama aslan Tijjani ya gaya musu a cikin Jawahirul Ma'ani, wanda asararre Ali Harazim ya yi shifta daga wato imamin nasu. To kun ga waɗannan mutane ne ahlul ilhad. Shafi'i ya kasance a mai tsanantawa ne ga ahlul ilhad da kuma ahlul biɗa, mutan biɗa, yan biɗa, kuma ya kasance mai bayyana ƙiyayya ne gare su, kuma mai bayyana wato taware ne gare su. Wannan ya zo a cikin Manaqibu Shafi'i, mujalladi na 1, shafi na 469.
Wansu ana zagin juna, ana ci mutuncin juna.
Abu ɗaya ne ba za a iya bari ba. Abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin littafinsa ya kuskure, ka doke ka faɗa cewa Ibn Taymiyyah ya yi kaza, wanda jama'an ku yi karatun ku zo wannan ka ku yarda da shi. Wanda ba zagi ba ne, ba zagi ba ne. Ka ɗauko littafin Muhammad bin Abdul Wahab ka ce wuri kaza ya kuskure ilimi, in kana ba da karatu an je wannan a kiyaye shi, wanda ba zagi ba ne.
A ‘yan uwa musulmi, mun ji maganarsa yake cewa ana zagin juna. Ban san su wa suke zagin juna ɗin ba, shin yana nufin ma'abota sunna suke zagin ma'abota bida'a, ko kuma ma'abota bida'a suke zagin ma'abota sunna? Idan ya ce ma'abota bida'a suna zagin ma'abota sunna, wannan abu ne wanda yake sananne kuma mashhuri daga ‘yan bida'a, saboda ba su da wani makami da za su yaƙi ma'abota sunna da shi sai zagi da kuma wato kalmomi waɗanda suke ganin cewa in suka yi amfani da su za su kore daga gare su. Amma zagi dama ba a san shi daga ma'abota sunna ba. Abin da aka sani daga ma'abota sunna shine su karanta gaskiya su faɗa wa jama'a domin su tsoratar da su daga waɗannan littattafai na kafirci waɗanda suka binne maguzanci da kuma ƙaryata Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinsu, da kuma nuna wa mutane cewa akwai wani tafarki da mutum zai riƙe wanda yake saɓanin shari'a kuma ya kai izuwa ga Allah, wanda wannan kafirci ne mabayyani. Idan yana nufi da zagi shine kafirtawa da ake yi a tsakani, idan wanda aka kafirta bi haƙƙin, wannan ba zagi ba ne. Idan kuma yana nufin cewa wato gaya musu da ake yi cewa su zindiƙai ne, idan wannan yake nufi da zagi, wannan ba zagi ba ne ko kaɗan, hukunci ne ake musu gwargwadon abin da suka kawo na kafirci da zandaka. Sa'an nan kuma ya yi bayani akan cewa a buɗe littafin Ibnu Taimiyya, a buɗe littafin Ibnu Abdul Wahhab, Allah ya gafarta musu. Kuma za ku ji nan kaɗan ya ce a buɗe littafin wato Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. A bayyana inda akwai kuskure, wannan ba zagi ba ne. Tabbas maganar da haka take. Bayanin kuskure ko da daga malamin sunna ne, wannan ba zagi ba ne, bal wannan cikar soyayya ce idan malamin sunna ya yi kuskure a bayyana wa mutane domin a tsoratar da su daga kuskure, domin shi malamin sunna ba ma'asumi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne kaɗai ma'asumi. Ba mu da wani imami da muke sanyawa a gaba wanda in ya faɗa ya faɗa kenan, ba isa a yi masa cin gyara ba, ba isa a ce maganarsa magana ce wacce take ba bisa hujja ba. Ba mu da wannan limamin mu a cikin ahli sunna wal jama'a. Sai dai akwai wani makirci idan aka saurari wannan tattaunawa da muke yi har ƙarshe, to insha Allahu ta'ala za a ji wannan makircin ya fito daga bakin malam. Ya ci gaba da cewa,
Ka ɗauko tafsir Malam Bakar Gumi, ka ga wuraren da ya yi kure, karatu ya zo kansa, ka ce nan kure ne.
Wannan dama mun riga mun faɗi cewa wannan magana ta daidai ce, a ɗauko kure daga malamin sunna a yi bayanin cewa wannan kure ne, daidai ne, tare da kiyaye masa matsayinsa, tare da kiyaye masa matsayinsa da roƙa masa gafarar Allah. Wannan magana ce ta gaskiya, a kanta muke kuma da ita aka san mu.
Babu laifi. Ka ɗauki littattafan tarika, ka gan wuraren da aka yi wanda ba daidai ba ne, ka ce wannan ba daidai ba ne, a guje shi.
To ai wannan littattafan ɗariƙa abin da ya fi yawa ma a cikinsu shine ba daidan ba. Abin da ya fi yawa ma a cikinsu shine kafircin. Ya za ka haɗa mu'amalar da za mu yi da littattafan Ibnu Abdul Wahhab da littattafan wato Abubakar Gumi da littattafan Ibnu Taimiyya, Allah ya gafarta musu gabaki ɗaya. Ka kawo littattafan zindiƙanci ka ce su ma haka za mu yi mu'amala da su. A'a, wallahi wannan ba shi ba ne tafarkin ma'abota ilimi. Malamai ma'abota ilimi umarni suka yi a daina ma ɗaukar littafin gabaki ɗaya. Abinda malamai ma'abota ilimi suka yi umarni da shi kenan, a daina ɗaukar littattafan 'yan bid'a. Duk littafin da ka gani yana bayanin sunna sai ka ga ya kawo wannan. Muwaffaquddin Ibn Qudama Al-Maqdisi, Allah ya gafarta masa, a cikin Lum'atul I'tiqad ya ce daga cikin aƙidu na ahli sunna wal jama'a, ginshiƙan aƙidun ahli sunna wal jama'a, akwai hijranu ahlil bid'a Wannan ita ce aƙida ta 92, ko kuma ce asali na aƙida na 92. Ya ce wa minas sunnati hijranu ahlil biɗa, yana daga cikin sunna, aƙidan sunna shine me akwai nisantar 'yan biɗa, wanda kai ka nuna cewa ma 'yan uwa ne. To tunda 'yan uwa ne, kaga a haɗa masallaci kenan yanzu, ba maganar canza masallaci. Abdul Wahab yake cewa wa mubayanatuhum, da kuma yin tawari daga gare su, ba mu ba su, wa tarkul jidal wal khusumati fid ɗin, da kuma wato barin jidali da kuma husuma wanda ba su da amfani a cikin addini, wa tarkun nazar fi kutubi al-mubtadi'a, da kuma barin duba zuwa ga littattafan 'yan biɗa, barin yin nazari a cikin littattafan 'yan biɗa. In dai wannan littafi ne na 'yan biɗa, to malaman sunna suna haramta yin kallo zuwa ga wannan littattafan. Abinda malaman sunna suke umarni da shi shine a nesanta wa'annan littattafai daga al'umman musulmai, ba wai a buɗe a yi bayanin gaɓoɓin kuskure ba. Ai malaman sunna su ne ake lissafa laifuffukan da suka yi a cikin littafinsu, ko kuma a ce kuskuren da suka yi a cikin littafinsu, su ne ake lissafawa. Amma su ahlul biɗa gabaki ɗaya littattafansu akan dalala ne, gabaki ɗaya akan kafirci ne. Allah Maɗaukaki ya kiyaye. So su ba wai cewa ake yi wai a ɗauki littafan a yi bayani, a'a, ba haka ake ba. Ba wai a karantawa za a yi ana ciyar da musulmai abin da ke cikin littafin ba, sannan aka kai wajen da ba daidai ba sai a gaya musu cewa amma fa nan ba daidai ba ne. Ina fata an fahimta, wannan ba magana ta gaskiya ba ce. Wal isgha'i ila kalamihim, da kuma rashin sanya kunne a saurari maganganunsu. Kaga wannan magana taka, abin da ya sa muka tsaya muna ba da martani, saboda musulmai sun saurara sun kwashi wa'annan dattin, to suna buƙatar a sanya musu antivirus. To shi yasa muka zo muna bibiya. Ai in baka manta ba, kai wurin yin bayanin musulunci ka fassara musulunci da irin yadda sufaye suke fassarawa. To kaga wannan duk yana daga cikin me abin da wani ba zai iya ganewa ba. Yanzu kusakuran da ke kafirce-kafircen da ke cikin littattafan sufaye, ba kowane ɗalibin ilimi ba ne in ya buɗe zai iya ganewa. Ba kowa ba ne yake iya buɗewa ya gane. To kaga zaka ɓatar da mutane da yawa, zaka ɓatar da mutane da yawa. Kuma wannan ba tafarki ba ne na ahli sunna wal jama'a. Kuma ka ambaci malaman sunna, ka ambaci malaman sufaye, sai ka manta baka ambaci malaman ku na sururiya ba. Muhammad Surur Zainul Abidin, Allah Maɗaukaki ya mu'amalance shi da abin da ya dace, ya riga ya mutu. Daga cikin maganganunsa akwai maganganu waɗanda suke maganganu ne marasa kyau, maganganu ne waɗanda wato a Sheikh Ibn Baz, Allah ya gafarta masa, ya ce wato maganganu ne na banza, maganganu ne waɗanda ba masu kyau ba. Ya ce ma magana ce ta ridda, inda wato Muhammad Surur ya dubi littattafan aƙida, ya ce littattafai ne waɗanda suke da kaushi, littattafai ne waɗanda babu komai a cikinsu sai me, sai nususun wa ahkam, kawai nassoshi ne da kuma hukunce-hukunce, hukunce-hukunce. Wannan ba mu'tazili ne, wannan ba jahami ne, wannan khariji ne, wannan kaza ne. Muhammad Surur ya ce babu komai a ciki sai wannan nassoshi da kuma hukunce-hukunce. Ibn Baz, Allah ya gafarta masa, ya ce wannan magana tasa magana ce ta banza, magana ce ta ridda, Allah ya kiyaye. To kaga ya kamata ka kawo shi shi ma karan kansa, tunda malamin ku ne na sururiya. Wato Ibn Baz, Allah ya gafarta masa, imamin sunna na gaskiya, ya yi bayani cewa wajibi ne ma a ƙona wa'annan, wato a yayyaga littafin na wato littafin wato Muhammad Surur. Ya ce wajibi ne a ainihin kyakketa shi. Idan ka duba Al-Ajwibatul Mufida an As'ilatil Manahijil Jadida na Abu Furaihan Al-Harifi, wanda ya rubuta, ya naƙalto fatawoyin Ibnu wato a Sheikh Salihul Fawzan, duk zaka ga wannan a ƙarƙashin Tambayar da aka yi ga Sheikh Salihul Fauzan game da littattafan Muhammad ibn Surur Zainul Abidin, duk zaka ga wannan. Haka ma Sheikh bin Baz ya ba da fatawar ƙona littattafan Sayyid Qutb, ya ba da fatawan ƙona littattafan Sayyid Qutb. Kaga littattafan 'yan biɗa asali a kansu shine a nisance su. Wannan shine asali na ahli sunna wal jama'a, wanda ko 'yan sururiya, 'yan ikhwan kuka saba ma wannan asali mai girma, da kuma shauran tagwayen asillai da kuka, wato da kuma shauran asillai da kuka saba tare da wannan asalin mai girma. Mun kai wannan wato kashi na uku kenan insha Allahu ta'ala. Za mu ɗora daga inda muka tsaya lura da lokaci. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.